Ka san wa'innan abubuwan idan kana so ka tsira da mutuncinka a Najeriya.
Amincin Allah su tabbata a gare ku masu sauraron mu. Idan wannan ya kasance shine karo na farko da ka shigo wannan channel namu mai albarka, daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun cikakkun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Abu na farko, ka sani ba a yin kuɗi da albashin gwamnati a Najeriya. Sai dai ka samu dama a cikin gwamnati ka yi satar dukiyar al'umma, wanda a ƙarshe za ka yi nadama duniya da lahira. Don haka, tunda albashin gwamnati ba zai wadata ka ba wajen biyan buƙatun kanka da na iyalanka, mafita a gare ka shine ka haɗa da sana'ar da ta halali domin ƙashinka, da noma da kiwo za su rufa maka asiri insha Allahu. Abu na uku, ka dage ka yi karatun zamani a fannonin da zamani ke buƙata, wato kimiyya da na'ura mai ƙwaƙwalwa da fannin kiwo, kiwon lafiyar mutane da na dabbobi, fannin noma da kiwo, makanikanci, ma'ana yanzu ana neman ilimi ne da zai sa ka koyi sana'a, kar ka tsaya ɓata lokacinka wajen karanta political science. Abu na huɗu, ka sani cewa masana kimiyyar zamani sun yi taro a ƙasar Saudiyya. Professor Isa Ali Pantami ya halarci taron. An yi amanna cewa nan da shekaru 15 kaso 75 cikin 100 na mutanen ma'aikata a duk faɗin duniya za su rasa gurbin ayyukansu a masana'antun gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Za a maye gurbinsu da artificial intelligence da robotics domin a rage yawan kuɗin da ake kashewa mutane a ma'aikata. Na biyar, ɗan uwana talakan Arewa, ka rage yawan bacci cikin dare. Duk wanda ka ga ya yi arziki, to ya tara ilimi mai amfani, sai da ya hana idonsa barci. Dukkan sirrikan ɗaukakar rayuwa da arziki yana cikin ƙiyamun laili. Abu na shida, ka yi hankali da mutane, ka zama mai riƙe sirri har sai ka ji tamkar kai kanka baka yadda da kanka ba, balle wani makusanci. Yanzu muna lokaci ne na tsananin cin amana. Abu na bakwai, yanzu an daina kiwon dabbobi, an koma kiwon mutane. Ka zama mai yawan canza hanya idan za ka tafi wani guri ko gari. Duk lokacin da ka zo hawa abin hawanka, ka leƙa ƙasan tayoyin motarka ko tona rami, to ka duba da kyau, saboda miyagu suna da hanyoyin cutarwa da yawa. Abu na takwas, wani malamina ya ce min, ka zama mai yawan gani da sauraron mutane, amma ka zama mai taka tsantsan wajen magana da su kai tsaye. Idan za ka yi maganarka, ka faɗi kalmomi kaɗan ka rufe bakinka, kuma a duk inda alaƙa ta haɗa ka da wani, ka nuna masa kai wawa ne, musamman idan shi ya nuna maka shi mai wayo ne. Ya ce min za ka samu ilimin rayuwa mai ɗimbin yawa. Abu na tara, ɗan uwana, duk rintsi duk wuya, kar ka yadda ka zama ɗan iska. Babu wata riba da samu a zama ɗan iska. Kar ka fara shaye-shaye da neman matan banza, suna gadar da talauci. Ka ƙulla abota da waɗanda suka fi ka girma da kuma waɗanda suka fi ka ilimin addini da na zamani. Ka daina nuna kanka ko da Allah ya baka wata baiwa. Abu na 10, kar ka yadda da boka ko malamin tsubbu, maƙaryata ne. Ka nema a gurin Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Abu na 11, duk wata harkar da za a yi wanda ya shafi cutarwa ko ƙwatan haƙƙin wani, kai gaggawan tsama kanka daga ciki, in ba haka ba maƙiyanka za su yi nasara a kanka. Abu na 12, idan ka shiga harkar gwagwarmaya, to ka riƙe gaskiya da amana gam. Idan ba haka ba, to ba za ka yi lasting ba, maƙiya za su kai ka ƙasa. Abu na ƙarshe, kar ka yi wasa da addu'a. Addu'a ya fi makamin nukiliya ƙarfi da tasiri wajen karya lagon abokan gaba da mummunar ƙaddara ta rayuwa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Amin.